Ruki kenan, gaskiya ke kyakkyawa ce ta gaske. Allah, duk namijin da ya same ki ba zai taɓa tunanin ya sake rabuwa da ke ba.
Wallahi har ka sa na ji kunya.
Kunya kuma? I'm serious, wallahi ke kyakkyawa ce.
Kaga, dan Allah ka fasa min kai. Ni yaushe na kai wannan abubuwan da kake gaya min, dan Allah ba shi.
Ba maganar fasa kai. Me ya kawo maganar fasa kai kuma? Ina gaya miki maganar nan har a zuciyata.
Wani irin da gaske kuma, dan Allah ka fasa min kai.
Ni zan koma.
To ba damuwa.
Amma kuma ya kamata in ɗan gaishe da mama ni ma yau ɗin nan.
Wannan ka ta shafa kullum, ba sai na gaya maka je ka gaishe ta fa, sai kana nuna min kaman kawai ni ce kawai a gaban ka. Ni kaɗai ka damu da ni.
Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba, kawai dai yanayi ne, amma kuma yau ɗin ya kamata in shiga in gaishe ta, dai yanayin kayan da na sa bai kamata in je gabanta da su ba. Saboda haka ki gaishe ta, in Allah ya kai mu gobe, idan na zo sai in shiga mu gaisa.
To ba damuwa.
Ah, kar ki manta ba, ina jiran ki a hotel.
Ah, kar ka damuwa na, ai ba sai ka tuna min ba. Ba dai wancan ɗakin ba ne? Ina sani.
Wancan ɗakin ne dai na jiya.
To shi ke. Bye. Assalamu alaikum.
A'a, Ruƙayyatu baiwar Allah, har an dawo. Ai dama da na farka na ga baki na nace an fice.
Wallahi mama. Wallahi kina bacci na ɗan ce bari in fita, kuma gashi na kin tashi ma gida.
Wallahi. Allah sarki, Allah dai ya yi albarka, Allah dai ya kare min ke, ya raba ki da sharrin 'yan unguwa da munafukai.
Amin mama. Amin. Amin. Amin mama, amin amin.
A'a, yanzu da Amir ɗin kuka fita ko yaya?
Wallahi da Amir muka fita.
Allah sarki, yaran nan akwai kirki ga alheri.
Eh, kai mama.
Wallahi akwai alheri.
Ni kan ki zuga ni.
Aha. Kai. Ya ta yar albarka, farar mace alkyabban mata. Ah, ai ina alfahari da ke. Allah ya miki albarka.
Wallahi mama.
Gashi kin da farin gani.
Wallahi mama.
Ah. Eh wallahi shi yasa nake alfahari da ke, don kaf unguwar nan ba yadda take da hankali irin ki.
Mama. Da gaske mama?
Ah, gashi nan farin jini ta ko ina.
Yanzu mama in fita, Amir yanzu nan ya gama zuga ni yana ta faɗan abubuwa a kaina, kuma in dawo gida ma a ce ban tsira ba?
To ai ke dole a ziga ki. Dole a ziga ki saboda abin yaban ki kai.
Gaskiya. To ba wannan ba ne.
Ga kyan fuska, ga kyan diriya, ga farin jini.
Yanzu ga waɗannan kuɗaɗe.
Dubu dubu ne fa.
Ah, to ban cancanta ba ne?
A'a kin cancanta, yo magana cancanta ake? Ai in cancanta ne inda abin da ya fi dubu dubu a Najeriya nan zaki zo min da su. Ai wannan su ne ƙarshen kuɗin ƙasar nan.
Sai mama.
Allah ya miki albarka. Yanzu Amir ɗin ne ya baki?
Kashi ya bani.
Sannan ɗan albarka, ni na isan hana ki fita da Amir. Yanzu bacci zaki ko kuma me zaki yi? In zaki ci abinci in zo in ɗumama, na san ba kya son mai sanyi.
Yawa. Yawa. Mama.
Na'am.
Ni fa ina ga ba zan kwana a gida ba.
Ina zaki?
Mama kuma.
To, in so samu ne dai to. Ni ba na so kina nesa da ni, na fi so ina kwance kina baya na ina jin numfashinki.
Mama, amma kin san duk inda zan je ni, in dai matuƙar zaki min addu'a, kar ki wani damuwa mama, in dai zaki min addu'a, in dai matuƙar zaki min addu'a, kin san ba abin da zai sami yanda zan fita a cikin gidan nan lafiya haka zan dawo shi lafiya cikin salama.
Amma tunda ai addu'a kullun cikin ta nake. Allah ya miki albarka, Allah ya tsare gabanki da bayanki.
Amin mama.
Allah ya miki albarka, sai kin dawo. Ki wanka ki ƙara, kin ga kayan ya miki kyau.
Zan watsa ruwa in ɗan huta.
Ko? Eh, baƙin wando irin wannan shi zaki sa.
Da gaske?
Ki sa a wannan kin ga inda ya karɓe ki? Ai ina jin Amir bai sai san da ya baki wannan kuɗin ba.
Haka fa Amir ma ke cewa wai na yi kyau, na ɗauka ƙarya yake, ashe da gaske ne.
A'a ba a'a ba. Ai da haka nake in gaya miki. Ai tsautsayi ne haɗa da babanki. Ha ba malam. Ai da ne kwalliya kan unguwarmu ba mai kyau da.
Ashe kin yi wura uba.
A'a ba ni. A malam. Kai ne? Kuma sai ka ce bako ba sai ka shiga daga ciki ba?
Nan ma ya isa.
Allah sarki.
Eh, dama na zo in same ki ne a matsayina na makwabcinki. Dangane da wasu abubuwa daga suna ta faruwa.
Haka ne.
Bai kamata a ce na kama bakina na yi shiru ba.
Gaskiya haka ne.
Eh, to shi na zo na same ki nan in dan ba da shawara.
To ai ni har yanzu a duhu ka bar ni. Har yanzu ban ga inda ka dosa ba malam.
Dama game da maganar yar wajenki ne Ruƙayya.
Wani abin ta yi?
Yar wajenki a'a. Ba wani abu ne.
Sau tari da nan ana magana can ana magana, 'yan ƙananan maganganu ba su da amfani. To kaga ni na zama dolen ki, ya kamata in zo in sanar da ki.
Ka gama? To sadakallahu azim.
A'a, ki duba ai ki ga kullum muna zaune a unguwan nan. Rukayya ba za a dawo da ta gida fa sai ƙarfe 1 dare. Ƙarfe 1 dare za ga samarinta sun zo sun sauke ta ana.
Gaskiya.
Kaga ai ya kyauta tsawatar.
Na ce ka gama? To sadakallahu azim.
Na gama.
Dama irin ku ne masu sa mana ido a unguwa ko? Masu sa mana ido ba ku yi mana komai ba ku sa mana ido a unguwa. Dan Allah ya bata farin jini. To duniya kalau za ta gama da duniya lafiya in gaya maka. Kalau tun da dai ina sa baki na ina shi mata albarka. Kalau za ta gama da duniya lafiya. Irin ku ne masu sa ido irin na unguwa, to ka kiyaye ni. Kai ba dan ina ganin mutunci ka ba malam. Ba dan ina ganin mutunci ka sai na sharara maka mari a unguwan nan. Ka kama hanya ka bar mun ƙofar gida. Ha ne Rukayya. Kawai dan naka sun yi kwantai ba farin jini.
Shikenan. Ni nawa ba haka ba ne. Kuma haƙƙi ne, haƙƙi ne na sauke.
Eh, an sha lahaulan an sha yasin din duk jiki dai ba wannan ba wani samarin kirki. To ka kiyaye ni ka kama hanya ka ba samarin arziki.
Haƙƙi ni nawa in sauke, ni nawa in sauke nauyi ne. Sauke.
Eh, dukansu ba wani wanda suke zuwa gurin ƴaƴanka sai irin su Yusuf Magariya. To wallahi ka kiyaye ni, ka ƙara zuwa ƙofar gidana, tsohon banza.
Ruki, lafiya na ga ke kika ce yanzu kina da magana da ni. Amma kuma na zo gaba ɗaya na ga yanayin ki wani kala daban. Bayan da na saba ganin ki ba, ya kamata ki gaya min me ke faruwa.
Amir, gaskiya ina cikin tashin hankali.
To matsala kuma kina tare da ni, ina ke ina wata matsala?
Bari wannan magana Amir. Saboda gaskiya na yi kuskure da ban ɗauka mataki ba.
Wani laifi ne miki ne?
Kwanan nan gaba ɗaya kwana biyun nan ba na jin daɗi. Abin da kuma ko abinci ma sai in ji ba kowane irin abinci nake son ci ba.
Kamar ya?
Gaba ɗaya hankali na a tashe. Shi ne fa sai na kirawo ƙawata. Ta zo ta raka ni wajen likita. Da ta raka ni muka je wajen doctor sai yake ce min ina ɗauke da ciki. Ta tsawon wata 2. Kaga ko dole in shiga cikin wani tashin hankali gaskiya. Amir, babban tashin hankali na shine wallahi kar mama ta san wannan abu.
To wannan ai ba wani abin damuwa ba ne ba. Ba abin da an saba yau da gobe.
Wani irin an saba?
Kuma ni a tunanina ita kanta maman ba lalle ba ne ta sani.
Ya za ka ce ba za ta sani ba?
Akwai hanyar da za a bi wanda ba ita sani ba.
Kamar ya kenan?
Yanzu ni ina ganin abin da ya fi a cikin ƙawayenki wadda kika amince da ita, kika yarda da ita, kike tunanin duk wani sirri naki za ta iya riƙe miki. Akwai likitan da zan haɗa ku da shi. A je a cire cikin nan kawai a huta. A zauna lafiya dan dai wata 2 ai ba wani girma yayi ba.
Kai, Amir. Ta ya za ka ce a cire ciki? Wai ma kana tunanin zan iya yin har ne ciki a cikin gidanmu ina tare da mama bata sani ba? Babban tashin hankali na wallahi shine da san cewa ina da cikin nan.
Ai ba za ta sani ba ai.
Kai, inna lillahi.
Yanzu ta sani ne?
Bata sani ba amma ka san cewa dole za ta sani.
To kuma yau za a cire ko gobe, ta yaya za ta sani? Ba za ta sani ba. Kawai dai abin da za ki ɗin kenan wanda na gaya miki. Mu je in haɗa ku da daktan na a cire cikin nan salin alin. Abu ne wanda an saba shi yau da kullum, ba wani baƙon abu ba ne.
Maganin in kana ce mu an saba shi da kullum zan dinga jin hankali na yana tashi. Yanzu bari ka je aka zo wurin cire cikin nan idan na zo na samu matsala kuma fa ya za a yi?
Ba za ki samu matsala ba, wata 2 ne ai, ba wani girma yi ba. Ba wani girma yi ba, wata 2 kika ce. Wata 2 ya za a samu wani matsala wajen cirewa.
Hai. Nan abu?
To yanzu kuma so kike ki haihu?
In aihu kuma?
To kuma kin gani gashi ina kawo shawara ta gari kuma kina ƙara kauciya. Mun yi aure ne? Ai ba mu yi aure ba ko? Dole sai an cire cikin nan in dai muna son zaman lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai.
Ni wannan ba wani abin damuwa ba ne na gani. Tunda har kika bari kika yi cikin mai kuma wajen cire ciki hankalin ke tashi.
To ne kan ya isa shikenan.
Mama! Lafiya? Mama, Rukayya! Lafiya? Rukayya! Me ya same ta? Me ya samu Rukayyan tawa? Menene wai ki mun bayani mana?
Mama Rukayya ce muka je asibiti aka zubar mata da ciki.
Ciki kuma. Wani irin ciki ana zaune lafiya? Cikin da ban san shigar shi ba sai fitarsa? Yanzu ina Rukayyan take? Eh? Ki mun bayani.
Zubar ne ba.
Ke me faru?
Mama Rukayya ta rasu.
Hajiya lafiya?
Malam dan Allah ka taimaka min.
Subhanallah. Me ya faru?
Malam ya ta Rukayya Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yi haƙuri. Allah ya gafarta mata.
Malam dan Allah ka tashi mu je ka sallace ta.
Subhanallah, subhanallah.
Kowa na je ya ki kula ni, an ki kula na unguwar ka taimaka min.
Subhanallah, subhanallah.
Dan Allah, dan Allah ka tashi.
Kinga, kinga Hajiya, kinga? Wato abin da nake guje maki kenan. Rana irin ta wannan. Har abada fa shi kuɗi a wajen ɗan adam da abinci ba wani abu ba ne. Ba wai sai mutum zai ba kuɗi shine mutum ba.
Haka ne malam, eh haka ne.
Allah ya ji kanta.
Amin, amin malam.
Allah ya gafarta mata. Yanzu kin gani ma da zan dakata mutane irin waɗanda kika je kika je kika je kika yi sauraren ki. Da zan dakata tasu ni ba zan saurare ki ba. Amma ba zai yiwu ba. Dole ne in kula da wannan abin da nake ta gaya miki a matsaya na maƙoci. Umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mazala ne cika girma maƙocinka. Saboda haka dole ne wannan haƙƙi ne ya rataye a wuya na, kada ki damu. Dole ne zan tashi in bibiya in kirawo jama'a mu zo a sallace ta. A ji a sa mata sutura a kai ta kabarinta.
Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Insha Allah dole zan yi.
Dan Allah malam ka rufa min
Ya idan har ban yi wani abu, abin da na faɗa kenan ban yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba na cewa ka ge makocinka ba.
sallallahu alaihi wa sallama malam ka tashi ka taimaka min.
Ai wannan karki damu, wallahi karki damu, ya wuce.
Na gode.
Waje illa iyaka ne kawai abin da nake son ga miki, ya kamata wannan ya zama karatu a gare ki, ya zama izina a gare ki, kuma ya zama izina ga dukkan masu kwatanta halaye irin naki.
Allah ya yarda. To malam na gode, na gode Allah ya ji kan mahaifa.
Tashi mu je. Allah rufa asiri. Allah jikanta. Amin. Allah jikanta. Allah gafarta mata.
Malam to malam.
Inna lillahi wa
Ko ba haka ba?
Ni wallahi ban san tafiyar ka ko kaɗan wallahi.
In kina wannan abun kashe min jiki. Ni ma fa kaina ba san tafiyan nan nake ba. Amma ya riga zama dole ba yadda zan yi. Dole sai na tafi.
To ai kai ma ka sani, saboda na san ya zama dole ne za kuma ka fita ka nemo mana halak, in ba haka ba wallahi ba inda za ka je.
Kwantar da hankalinki. Ni kaina wallahi idan ina tare da ke ji nake kamar kullum in ta zama. Amma kin san wani abu kuwa? Ma'aikatan fa aikin ma sun fara cewa kullum latti nake zuwa kuma ke ke janyowa.
Ba ka gaya musu tauraruwar ka tana gida ba?
Wannan kuma haka ne.
Don baka mun kallon soyayya ba.
A'a, ban da wanda ne miki a ciki?
Me yasa kake ban haka? Ni fa kaga soyayyar da ke tsakanin mu cikin ɗaki, falo, tsakar gida, kasuwa, ko ina mai bayyanuwa ce.
Wannan kuma gaskiya ne. To bari ki ji abin da yadda na saba shi ke so faɗa. Na san ki. Ke wannan na tsaya ta wajen ki nake ba za ki ɓata mun lokaci.
Ni ma ina son ka mijina. Baby!
Oh, waya na ko? To ki bani mana. To ban ɗayar mana. Ko dai sai mun yi abin da muka saba yi. To wani. Ko ni in ban yi hoton nan ba ai ba zan ji daɗi ba saboda ko da na fita. To ɗan gyara mana.
I love you!
Wai ni me yake faruwa ne? Ni na zauna shiru, ke kin zauna shiru. Na tambaye ki me yake damun ki, kin ki faɗa min, ki gaya min abin da yake damun ki mana.
Surayya kenan. Babu abin da ke damuna kamar yadda kika sani.
Ki ɗago kanki ki kalle ni. Ni ce fa, kin manta tun muna yara muka taso? Babu wani hali naki wanda ban sani ba. Kawai dai ba ki son ki faɗa mini. To shikenan. Insha Allahu daga yau ba zan ƙara zuwa gidanki ba kuma zan tashi in haɗa kana in yi gaba. Tunda dai har akwai abin da zai same ki ki ɓoye ki ki faɗa mini.
A'a Surayya, ki tsaya ki fahimce ni, abin bai yi zafi ya kai haka ba. Surayya to, ki dakata. Kin san dai bani da abokiyar da zan faɗa wa damuwa ta kamar ki, Surayya. Ina cikin wani hali a cikin gidan nan. Ina fatan dai za ki iya tuna da abokin mijina Sadiq. To shi, Sadiq ya takura min yana neman shiga cikin rayuwata. Mijina ya sake masa kai tsaye kawai yake shigowa cikin gidan nan. Ban ɗauki wani abu mai muhimmanci ba. Sai da yanzu mijina ya tafiya, baya zama a gari kin sani. Sadiq ke faɗowa cikin gidan nan kai tsaye. Ina cikin falo, ina cikin tsakar gida, ina cikin ɗaki kawai zan gansa a kowane irin shiga nake. Zan gan shi ya faɗo. To fa Surayya in katse miki wannan batun.
Abin yanzu ya kai ya kawo. Yana nema na da masifa.
Kamar yaya?
Shi ala dole so yake in amince masa. Kinga kuma hakan nan ba zai yi ba, ni matar aure ce. Kuma na gagara faɗa wa Sadiq a duk lokacin da na yi yunƙurin zan sanar da Sadiq sai in fara kokwanton ban san yadda za a yi fahimtarsa ta gaya masa me nake nufi.
Kin yi ƙoƙarin sanar da Sadiq ɗin?
A'a, kawai idan na yi yunƙurin zan faɗa masa sai in fara tunanin yaya za a yi ya ɗauki maganar. Surayya, ki taimake ni don Allah.
Kar ki samu damuwa. Hakan ba zai gagara ba. Na san yadda za mu ɓullo mishi, zan zauna in tsara miki abin da ya kamata ki kuma insha Allahu zai fahimta.
Surayya.
Insha Allah na miki alƙawari. Da kike ta ɓoye min don iskanci.
Baby. Baby.
Me ya kawo ka cikin falo na? Mutumin banza.
Haba, baby na. A ce ki shigo ko sallama babu.
Gaskiya kai mutumin banza ne. Kai har kana buƙatar aminci wa kanka? Ka cancanta wa irin mutanen da ake wa sallama? Maci amana irin ka butulu? Mijina ya tafi ya bar maka ni saboda ƙauna da aminci, amma ka zo kana ƙoƙarin cin amanarsa.
Habarin ke daɗe. Ashe zan iya ƙawance da ɗan biri sanda ta maƙale? Kin san abin da yake cikin muradina. Ba wanda zan iya haɗewa ba ne, na fito da maita ta fili. Ki faɗi duk abin da kike so ni kuma mai baki. Ba nan baka ai shine tunka. Ko ba haka ba?
Sadiq.
Ban ga laifin ki ba da kika ce min mai. Zuwa nan ai maita ce. Ni yanzu ban ki ma in haɗe ki, in haɗe ki ki shiga cikin zu ke ni fa da ni da ke all na the same.
What?
All na the same.
The same. For where? Kai maza ka tashi ka fita min daga cikin falo. Ka yi maza da gaggawa ka fita min daga cikin falo. Wallahi tallahi billahi lazin Allah ina gaya maka idan ka ci gaba da shishshige min a gidan nan wallahi zan maka rashin mutunci kuma ba abin da zai faru. In mijina ya zo duk abin da zai faru ya faru. Ka tashi ka fice min daga cikin falo.
Ni din?
Mutumin banza, mutumin wofi kawai.
Dakata, ba ma sai kin ƙara ba, san zuciya ne ya janyo. Allah sarki ne.
Ka koji kunya.
Allah sarki ne. Wallahi da kin san abin da yake raina wallahi.
Ka fice min daga cikin falo na ce ko yaya?
So kenan.
Mai yaudari kai, maci amana. Mutane yanzu ba su da gaskiya ko kaɗan. Ka zama aminin mutum ya tafi ya bar maka mata amma ka zo kana faɗar ra'ayin banza da wofi.
Ina sauraron ki.
Baby, a kullum ba na son in ga kana nisanta ta. A koda yaushe burina ina ganin ka a kusa da ni a cikin gidana.
Ko da na fita ba wai yana nufin na yi nisa da ke ba, kuma ba shi yake nufin kin yi nisa a cikin zuciya na ba. A koda yaushe idan ina ofis babu wata ƴa da nake tunani face ki.
Baby, akwai wani magana da nake so na faɗa maka. Dan Allah ina so ka fahimce ni.
Ki faɗi ko menene zan baki amsa. Kin san tsakanina da ke baki taɓa min ƙarya ba.
Haka ne. Baby, a duk lokacin da ka taka ƙafarka ka fita gidan nan da sunan ka yi tafiya, abokinka, amininka, Sadiq, yakan faɗo min cikin ɗaki, cikin falo a kowane yanayin shiga nake. Baby, abin ya kai ya kawo yanzun nan. Sadiq ba shi da wani buri bayan ya ga na amince masa, kuma ya manta ni matar ka ce, kuma muna son juna da ni da kai.
Nabila, wannan abu ya min nauyi.
Baby, yanzu kana nufin baka yarda da ni ba? Kana nufin ka fi yarda da abokinka, Sadiq, a kaina bayan yanzu ka gama faɗa min cewa ban taɓa yi maka ƙarya ba ko kaɗan?
Ba wai hakan shi yake nufin ban yadda da ke ba. A abin ne ya min tsori, shi sa kika ji na faɗa haka.
Shikenan. Ni kuma na rantse Zan tabbatar maka da gaskiya in har kana kokonto a cikin wannan al'amarin. Kawai abin da nake so a gare ka, baby, ka bani haɗin kai.
Baki da matsala da wannan. Insha Allah zan baki haɗin kai. Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Salamu alaikum, baby. Baby Ninas. Baby Ami.
A'a. Saddiku, Saddiku. Ah, ya bi.
Wai lafiya ku na ga yau gaba ɗaya kin sake jikinki?
A'a. To me zai hana na sake jiki? Kawai gani ne kawai harkar ya kamata ni ma in amince.
Amma kin burge ni, wannan gaban nake so.
Allah.
Wallahi wannan gaban nake. Yau bari in fayyace miki gaskiya. Kin ga wannan mijin naki a irin hanyar Lagos ɗin nan babu inda ba manemin mata ba ne. Kin ga Obajana. Kin ga Tafa. Kin ga Lanja. Duk gaba ɗaya babu inda ba shi da budurwa a nan. Akwai Hajara ba su kala. Akwai Bilkisu kayi nayi. Akwai Lidi. Ya sunanta? Tunamin akwai wata, ina sunan makwacce na wanda wata sunan Yaraba ne da ita.
Ina ne ina tuni a wannan magana?
To wadda ɗabi'arsa ce.
Shi mijin nawa.
Na rantsi da girman Allah.
Shikenan an gama. Kwantar da hankalinka.
Ai wannan da eh.
Yanzu da ni da kai put.
Wai yanzu kina nufin kin yadda da ni?
To me? Me ya
Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fidda waya, kira mana haba, hannu ɗaya a sama. Yau kin san me? Yau da ni da ke a ciki zama, kuma yau da backsliding zan shiga, abin da ban taɓa yi ba. Yau backsliding, yau sai na fi su Teriji, sai na fi su P Square, sai na fi kai duk wasu techno suwaye, duk yau sai na ɗauko rasu, yau da ita zan shiga.
Kai da rashin mutuncin ka. Abin da ake gaya min gashi na gani zahiri da ido na.
Menene? Wallahi aljannuna ne suka tayi.
Aljinin banza, aljinin gobe. Ni za ka gaya min aljini? Daman na riga ta sha gaya min ban yadda ba. To yau na gani da zahiri da ido na.
Wallahi aljannuna ne. Dan Allah, dan Allah. Wa inna Sulaiman wa inna bismillahir rahmanir rahim. Aljanna la ilaha illa. La wayo Allah na.
Danne shi, danne shi baby.
Wayo
Baby danne shi.
Buga masa, buga masa.
Baby riƙe min shi.
Ina zuwa, ina zuwa.
wayo Allah.
Baby zai gudu.
Ku to ba mun ayatul kursi su fita.
Zai gudu.
Waya na shiga.
Zai gudu.
Ina ina.
Baby ya gudu. Ya
Ni ke
Baby kai da zaka je ka ɗauko tukunya ka buga mai a kai sai kuma ka ɗauko fiye wata.
gaskiya. A'a. Ai hakan ma yayi. Ai yanzu ya zama daga ya gani guduwa zai dinga yi. Saboda yanzu ba abin da na riga na gane komai. Yanzu na tabbatar da cewa maganar da ke gaya min gaskiya ne. Kuma yanzu na san cewa ke ce wata da ta aura.
Ka gani?
Malam Isa, lafiya lafiya.
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ai zuwa ne na dan kawo maka ziyara, Alhaji.
A to ai kai ba ka mance da mu ba, yau ma batan hanya kai ka taho ka tana da mu ko? Ka taho?
Ba matan kai ba ne, Alhaji, ai ka san al'amuran sai a hankali. Na ga shago ya ƙara yawaita, ga abubuwa duk sun ƙara ƙaruwa, Alhaji. Allah ƙara arziki, Alhaji.
Amin amin.
Allah ƙara arziki, Alhaji.
Amin amin Malam Isa.
Wato Alhaji, ka san me ya kawo ni nan? Zuwa ne na gaya ma Alhaji Hamisu.
Eh.
Yan damfara ya gamu da yan damfara sun damfare shi kuɗaɗe masu nauyi.
Subhanallah.
Wallahi masu nauyi. Saboda ka san mutanen nan namu sai dai addu'a. Wallahi.
Wato shin tambaye kama ya aka yayi saki haska da fare shi.
Alhaji, ka san mutanen fa. Ka san bajin mutanen suke, Alhaji. Wannan mutanen ai sai dai musu addu'a, Alhaji.
Haba su ɗin banza. Haba.
Alhaji, mutanen su ɗin banza. Alhaji, mutanen addu'a ake musu fa.
Shi ma na ga hoton shi da har ya sake suka damfare shi. Da kiman shi shekarunsa. Shekara shekaru bai yana tara wannan arzikin. Amma karo ɗaya bari su damfare shi. Haba.
Ni dai Alhaji, wannan mutanen dai ai ci gaba da addu'a. Addu'a kawai ake musu saboda wannan mutanen ka san halin su fa. Ba ƙaramin abubuwa suke ba, kai ai musu a hankali dai, Alhaji.
Su ɗin banza. Ni wallahi ban ga wanda ya sai damfaran ba. Haba. Ni sai wahalar da ya sha tara wannan kuɗin. Amma kar ma su damfaran ƙarya suke wallahi. Haba.
Alhaji, mutanen nan fa ka san yadda suke, ka san zai
Su ɗin banza me za su yi? Me za su yi?
To
Haba.
Shikenan Alhaji. Allah ya kiyaye. Ni ba zan tafi Alhaji.
To shikenan, shi da ya sake aka damfare shikenan. Allah ya maida mai da alkhairi.
Mutanen da ya sa addu'a Alhaji.
Allah ya maida mishi da alkhairi.
Kai musa a ringa addu'a Alhaji.
Lafiya. An banda aikin banza haba. Ni ga wahalar da ya sha ban tara kuɗin nan. Amma a ce lokaci ɗaya su damfaran ƙarya suke ba su yi saba wallahi. Wallahi ƙarya suke. Aikin banza kana ji wa Alhaji ya yi sake aka damfare shi.
A yaushe a wannan watan?
Banda renin wayo. Duk shekararsa. Zo mu je mu jajanta mu.
Shi wannan abu aka ya faru.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya kiyaye gaba.
Amin wallahi.
Allah ya kare.
Amin.
Wannan abu sai dai addu'a ba. Allah ya kiyaye.
Amin. Amin.
Su kuma mutane Allah ya tona asirin. Wallahi Alhaji kamar ɗan uwana shekarun jiya jiyan nan. Wallahi irin wannan abu makami ma suka fito mai sun ƙwace mai komai. Subhanallah. Laptop ɗinsa da waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji. A sha abin ya faru?
Wallahi sai ka can abun asiri.
Allah ya sauke.
Amin wallahi.
To amma ya aka yi kamar suka ma wannan zaluncin?
Wallahi ta hanyar yara na da na fi yarda da su. To akan ba su kaya na miliyan, akan ba su na miliyan 2. To a zahirin gaskiya wannan karin shine dai gashi na miliyan 10. To ba miliyan ba su kuma ba miliyan 10. Kaga abin da ya faru.
Allah ya sauke. Amma ni ban ga ɗan iska da ya sai damfare ni ba.
Alhaji, wannan al'amari fa sai dai fa a yi addu'a fa. Waɗannan mutane wallahi tallahi kawai sai dai a yi addu'a Ubangiji Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Dan wallahi wani lokacin asiri suke amfani da shi suke cutar da ɗan adam. Sai bayan abin ya faru ka rinka mamaki ya aka yi ma wannan abin ya zo ya faru aka yi ma haka, amma maganar ka rinka cewa ba a isa ba wallahi Alhaji duk ba wannan maganar ba, sai dai kawai addu'a. Allah dai kawai ya kiyaye ya kare.
Kai saurara yaro, in maka yau mahaukaci, wallahi duk duniyan nan ban ga ɗan iska ne ya damfare ni ba. Haba da hankali na da shekaru na da wayo na. Haba.
Haba Alhaji. Mutanen da za su zo maka a zahiri ko su zo maka keke da keke ya kai da su. Yadda kawai Allah ya kiyaye.
Alhaji, kai ba ka zama kamar yaron na kaman. Haba da shekarunka, kamar da aka ma wannan abun. Kai, ni magana kuma haushi ya ban. Allah ya mai da alkhairi sai an jima. Kun ga tafiya ta kai biyo mu. Yawa gajiya.
Lafiya lau ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Madalla. A ni mai siyan kaya ne daga Gombe nake.
Tawo masha Allah, san da zuwa.
Yawwa barka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla. An zo lafiya?
Yawwa ina son sufa ne.
Na'am.
Na'am, kuna da irin su ko?
Akwai su kai ga sunan kala kala.
Amma ko da yake kai ban san naka farashin ba domin ni sara nake.
Eh, ai ba zai gagara ba. Ka san dai kowane guda ɗaya 50,000 ake sai da shi.
Na'am.
Amma kai tunda sari ne, kowane zan cire ma 500 500. A kowane guda ɗayan cire ma ₦500.
Eh, ba laifi hakan ma yayi. To yanzu transfer kake so ko cash?
Haba haba. Ai na fi son tsaban.
Ka fi son baka.
Na fi so a ban tsaba domin dama da buƙatar kuɗi.
To shikenan ba damuwa. To yanzu ka haɗa ni da yaro in yaso sai in je mota sai in ɗauko in bashi.
Haba wani yaro kuma gani ai shi ya ci gaba da zama yana jiran shagon sai mu je da kai in karɓo.
Kai da kanka ba?
A ya fi sauƙi saboda ai ni ke buƙatar kuɗin.
Ba damuwa.
Yanzu zo mu je ka nuna da wanne da wanne kake so.
Eh gaskiya. Kai. Wannan mutane na suka je ne?
A kuɗin yana hannunsu ne?
A'a. Ba wai kuɗin yana hannunsu ba ne. Makullin motar nake so su bani domin kuɗin yana cikin motar. Amma ka gane Alhaji, ka kwantar da hankalinka.
Na sai da suka ce ba zai wuce suna wancan shagon ba. Zan je an so mukullin sai in buɗe.
Gaskiya ne.
Kar ka damu insha Allah. Kai zaman ka a nan gurin ka jira ni. Yawa.
To shikenan.
Kar ka damu, yanzu zan dawo.
Allah ka je ka daɗe.
A'a, ba zan daɗe ba, ka ɗan jira ni. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam, baka da kasuwa.
Ina gajiya. Amma da fatan ka gane ni.
Eh, ba yanzu kuka tafi da Alhaji ba?
Gaskiya ne. A tamfar nan zaka bani guda 10. Domin ko tare muke, Alhaji ya ce sai dai ni in zo ansa. Shi yasa nake so ka bani guda 10 domin jira na yake.
To Alhaji ne ya ce in baka guda
Yana nan bakin mota yana jira na. Yi sori, mutane na jira na.
10? Kalolin fa ko kwale kawai ko ma wace?
Eh, yawwa wa'annan din.
Wayannan wannan guda 10 ko?
Yawwa, ka hada da wa'annan. Yawwa. Yawwa eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To Allah kiyaye, Allah ya tsare.
To shikenan. Alhamdulillah. Na gode.
Malam, dalla dan matsa zan.
Yawwa, dama ɗazun na baki tafiyan ke ce bare je ya kira ki zo ki buɗe motar saboda ya ban kuɗi na.
Abokin tafiya na kuma?
Eh.
Ai ni ban zo da kowa kasuwan nan ba, ni kadai na zo kasuwan nan.
Ɗazun na fa ya samu a shago, ya sa na ɗebo mai wayan na tabbatar akan zai saya ne. Da muka zo nan kuma ya ce bari sai ta da aikin kulle motar shi ya ce bari je ya kirawo ki. Zo ki buɗe.
Ka daina dogon. Ka ga malam, ni kadai na zo kasuwan nan. Gwara ka je ka nemi wanda ya sai atamfofin ka ya baka kuɗi, ba da kowa na zo kasuwan nan.
Kin ga fata abubuwa da ya siyo ma da ya saya. Kin gan su nan.
Allah dai ya rufa asiri, tunda Allah ya raba ka da sharrin 'yan damfarar nan, Allah ya kare kiyaye gaba.
Haba. Ya bi cewa ya so da faran kenan.
Ai ya ma damfare ka kawai, atamfofin ne bai tafi da su ba. Allah ya kiyaye gaba.
Haba, ai na buƙatar shi ɗan banza. Ya ce dan faran ƙarya yake wallahi.
Kai dai malam, tunda Allah ya kare ka, to a ci gaba da addu'a Allah ya kare na gaba.
Haba. Ai na ga mi ƙarya suke ba su yi saba wallahi, na fi ƙarfin su wallahi. Da wani da kun tabari da faran shi wannan amma ni na fi ƙarfin su wallahi. Su ɗan banza. Ai ba su san da faran ba, su ƙarya suke wallahi. Haba. Ai da bai kula ta ya gane kuran shi. Ɗan banzan sa. Na dawo. Wai dan rainin hankali ni za a malalata. Wai yaron nan ya ce ni zai ma zai damfaran. Da ya bari na kama shi da ya gane kuɗin shi.
To ya aka Alhaji, me ya faru? Ka dawo kake ta faɗa haka.
Da ya bari na kama shi da ya gane kuran shi. Kuma da kai ka tafi da labari ya sha bamban.
Wani abu ne ya faru?
Ina ruwa da shi ɗan damfara.
To ai ya baka kuɗin atamfa 10 nan saboda bayan kun tafi ya dawo ya ce ka ce a bashi atamfa 10.
Mene?
To ya baka kuɗin 10?
Ga biyar nan tafi na dawo da su ta da ya ban kuɗi ba. Saboda yawan kuɗi ma dawo da kayana. Kai wanda ya karɓa goma wajen na ya ba kuɗin.
To ai ni daga tafiya ku nan ba ku daɗe da tafiya fa ya juyo ya ce ka ce a ƙara muku 10 ya zama 15 kenan.
Ko zance kake min ne ka mun cewa ka bashi kaya ta ba tare da ya ba da kuɗi ba.
To ai kai zan tambaya, ya baka kuɗin?
Ka kuma bashi ya tafi.
Na bashi.
Ba tare da ya ba da kuɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, Sara Sara.
Aka siya?
Gaskiya ni yau ba zan siya komai ba ma.
Me dalili?
To kin san me matsalar ki ke? Ina son in siya kayan ki amma ki sai ki ta nuke nuken ce mu je shago sai in siya. Sai ki ki yadda, ni ban san me yasa yake irin wannan abun.
Ai kai ne yawanci sai ka dinga cewa mu shiga shago mu shiga shago, kuma bancin mun shiga ma ka gama tattaɓa ni ka ki siya.
In ta taba ki bana siya. Ai wannan taba ai ba na abu ne, ai duk lada ne na siyan kayan naki kuma ki riga kin sani ai. Haba. Sau ɗaya fa muka yi haka da ke kuma lokacin nan ma na yi ne ki mu baje kayan mu lissafa ga baki ɗaya ne siya kin kasa ki gane. Mu je kawai sai ne siya gaba.
Baka taɓa siya ba, kawai ka gama jagwalgwala ni kuma ka ki siya.
A A gaskiya ki daina faɗan wannan magana. Kin san me so da ke yanzu? Mu je ga baki ɗaya sai ne si na nawa ne kayan yanzu?
Ta 460.
To kin jima mu je sai in baki 500 babu komai.
Ni ba ga mun wayo, duk yawanci sai ka dinga mun wayo.
A haba, babu komai wallahi, mu je sai in baki 500 ko 500 ɗin ma ta yi.
To mu je.
Zubairu da kai da Wada, na kira ku ne akan za mu magance wata matsala, kuma wannan matsala a gurinku take.
To ranka ya daɗe, Allah ya sa dai ba wani laifin mu kai ba.
Ba na zargin ku da komai, amma akwai abin da nake so mu haɗa mu gyara tare da ku. Wannan shugabanci da Allah ya bani nauyi ne da dole sai an tambaye ni, saboda haka ku ne za ku taimaka min don yin hakan.
Yallaɓe, ka gaya mana koma menene za mu iya yi iya bakin ƙoƙarinmu.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda na ga za ku bani haɗin kai. Ba komai ne ba ya sa na kira ku, sai dai yadda 'ya'yanku mata suke talla a wannan garin. Shi ne nake gani ya kamata na kira ku domin ku san cewar hakan yana da illa.
To ranka ya daɗe, in Allah yadda za mu jawa matanmu kunne. Domin wannan matsalar daga gida take gaskiya. Amma kuma in Allah yadda za mu iya iyawanmu. Shi kuma Malam Zubairu shi ma ina zaton a gidansa akwai wannan matsala.
Wallahi ni ma haka nake fama a gidana, amma tun da abin ya zama haka zan san yadda zan yi insha Allah a gidana.
To kun kyauta, abin da kuka yi Allah ya saka muku.
Amma mun gode ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba.
Alaikum salam. Kin dawo? Yar arziki irin albarka haka nake so. Ai ranar bikinki za a ga ruwan kullaye da sai.
A wallahi babu wani Alaji na samu mun juye yawa.
Ai da ma ina ganin fuskar ki na san zan a ba ni in fara ƙirga.
Ba shi duka ya bani taki.
Ai haka ake so, ai na kin kika haɗu da shi haka.
Ta nan kasa ne kuma ma in nisa ba kawai gani ya ce kawo min ci.
Gaskiya na yi farin ciki, kin ga wuce ki je ga abincin ki can, dama na aje miki. I sauri i sauri a albarka, mu je mu je mu je. Kai kai kai.
Ranka shaɗi. Allah ya jaza ma. Wata matsala ce ke tafe da ni.
Wacce matsalar ina cikin anguwa wacce ban san da ita ba?
Ranka shaɗi. Sanin kanka ne cewa duk unguwar da ke kewaye da mu babu inda ya kai nan unguwar tamu yawan 'yan mata masu talla.
To, wacce mafitar ka ga muke da ita?
Ranka shaɗi, duba da cewa yanda wasu mazajen marasa imani suke yawaita yi ma 'yan mata fyaɗe, shine na ga cewa ya kamata mu zo mu nemi shawaranka.
Na gode sosai da wannan shawara da ka zo min da ita, kuma na amince zan tsaya tare da ku.
Kaga ranka ya daɗe, nan unguwar tamu kowa ya san kowa. Mun san wayanda 'ya'yansu suke zuwa makaranta da kuma wayanda 'ya'yansu ba sa zuwa sai dai talla. Kaga shine nake ganin cewa ya kamata a ce mu kirawo su, su zo mu tattauna da su, mu ga matakin da za a ɗauka.
To shikenan, na amince.
Mu ma mun gode ranka daɗe, domin wannan nauyi ne da ya rataya a kawunan mu. Mu ya kamata a ce mu sauke, mu haɗa hannu mu gyara wannan matsalar.
To shikenan.
In Allah ya yarda za mu ƙoƙarta mu ga abin da za mu iya yi.
Kin ji abin da nake gaya miki ko? Akan talla ko? Yanzu mai unguwa kin magana akan talla da 'ya'yanmu suke zuwa.
To wallahi babu wanda ya sai hana dora mata talla. Da akwai wanda ya min nishin haihuwar yarinyar ne? Kawai ka fita mutane sun je sun zugo ka za su hana an dora mu yarinya na talla? Ba zai yiwu ba, kwata-kwata ba zai yiwu ba.
Wai ke da kike daga murya kin manta cewa ke mata ta ce, mata aure ke daga mun murya? Eh?
Ni dai na riga na gaya maka talla ba fashi, dole sai ta yi min talla. Yarinya an ganta ta hakoranta 30 da akwai wanda ya min nishin haihuwanta ne babu.
Ke da Allah tsaya, da Allah tsaya. Bari in gaya miki wata magana, wallahi tallahi idan wani abu ya same ta babu ruwa na a ciki. Kar ki soma ki sa da ni a ciki. Kuma ana wani magana sai ki ce wani yadda kika haifa, ke kadai kika haife ta?
Wallahi babu abin da zai faru sai alkhairi.
Haba mana malam, dan Allah dan Annabi kai min abin nan dan Allah mana.
A'a.
Wai kamar ya miki dan Allah, kowa fa ya ci ladan kuturu kin san sai masa aski. Saboda haka wannan abu ne na taimakon kai da kai tsakanina da ki. Ba wai ba zan miki ba ne, amma ki zo mu je ciki kawai ne miki juye.
Eh ai ka san menene yanzu juyen da zaka min da gaske.
Ni fa nace zan miki fa, gashi kin zo, ki zo mu je ciki kawai ne miki juyen nan yafi sauƙi. Kin ga yanzu ba kowa.
Haba malam, kai min dan Allah mana. Dan Allah.
A'a a'a, tsaya ki ji. Ki ma baki biyo layin da zan miki dan Allah ba. Kin riga kin sani wannan ba ni in baka ne, ban gishiri na baka manta.
Kuma to sai lallai na shiga ciki?
Kash, bari ki ji. Layin nan kin ga yanzu ba mutane da yawa. Wani lokacin kin gane mutane suna ɗan yawan wucewa kafin kowa ya zo, ki zo mu je ciki. Mu san me ya kamata ki to kun ka.
Yanzu sai na shiga?
Kar ki damu, gidanmu ne, zo mu tafi.
Yanzu sai na shiga?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarai, me ya dame ki? Eh? Me ya same ki? Inna lillahi. Me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarai, miƙe.
Nan yake ji ne kuma ya ki zuwa.
Ki miƙe na ce. Sarai, waye miki ciki?
Ciki kuma ma?
Mu ga hannunki. Waye miki ciki, Sarai?
Kawai zuciya na ne yake tashi, ba ciki ne.
Sai kin gaya mun waye miki. Waye miki ciki? Waye miki ciki? Waye miki ciki?
Ah, me da duka da Allah, me duka sai kin kashe ta?
Ciki fa mai gida tayo, ciki fa tayo.
To sai mai ɗinta yi cikin shege, idan kika kashe ta gobe wa zaki dora matallan?
Ya za ka yi ka gaya min wannan magana? Yarinyan ka ta je ta yi cikin shage, ka taya ni a je a nemo wanda ya mata wannan ciki. Kana gaya min magana ba daɗi.
Daman na san wannan ranar za ta zo. Lokacin da nake gaya miki kin yi banza da ni, to bari ki jin gaya miki, wallahi tallahi babu ruwa na a ciki. Daman na gaya miki idan abu ya faru babu ni a ciki. Ke kika sani, ga kinan ga ta nan.
Don Allah don Annabi ka taimaka min, a je a nemo wanda ya wannan cikin a samu. Don Allah ka taimaka min.
Au, yanzu kika san da a taimaka miki? Lokacin da nake gaya miki magana ta shiga ta nan ta fita ta nan, kin ɗauke ni kamar wani shirme, ana miki magana ba ki ji. To yanzu ga abin da tallan nan ya haifar miki.
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri ka zo ka taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi.